Auren su, auren su yana da daɗi, mai yin haƙuri shi.
To, ka ce mu zauna, kana so za ka yi magana da ni. Mun zo mun zauna kuma an yi jungun-jungun kamar masu zaman makoki. Me kake so ka gaya min? Ina jin ka.
Umma, dama magana nake so akan Zainab.
Ina jin ka.
Umma, na lura Zainab ba ta jin magana.
Masha Allah. Kai ma ka gano kenan. Amma duk sanda zan ce da yarinyar nan ta gyara, daga kai har mahaifinka gani kuke kawai saboda bana ƙaunata ne shi yasa nake uzzura mata. Shi ko gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Amma ku ba kwa gani, amma tun da yanzu ka fara fahimta, to shikenan, wata ran ka fahimtar da shi shi ma.
Umma, na gane gaskiya yanzu. Shi yasa nake so daga yanzu, dan Allah Umma, duk sanda wannan yarinyar ta ƙara yin laifi, ba sai kin ɗauki hannunki da kanki kin hukunta ta ba. Ki faɗa min kawai, ni zan ɗauki mataki a kanta. Ba sai kin wahal da kanki ko dan saboda rashin lafiyar ki Umma, ba wai saboda wani abu ba. Kin san marainiya ce yarinyar nan.
Kamar yaya kenan?
Akwai wani hadisin ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da yake cewa Allah na kawo ƙaran mutum biyu, da wanda ya cutar da mace da kuma wanda ya cutar da marayu. Ya ce Allah, duk wanda ya cutar da su kar ka bar shi. Shi yasa nake so Umma, hukunta yarinyar nan yanzu ya bar hannunki ya dawo hannuna, ba don komai ba, a matsayinki na mahaifiyata zan so a ce ki ke ɗaukan wannan hukuncin a hannunki ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai kana ambatan hadisin nan, kana ambatan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai na ji gwiwata ta yi sanyi. Amma kuma wani abu da na fahimta, wani wayo kake so kai mun. Eh, wani ta dabara ce kake so kai mun. Haba babana, ka manta cewa ni mahaifiyarka ce? Duk wata kwana da za ka yi da wani abin nan da za ka yi zagaye-zagaye, sai na gano shi. A hannuna ka rayu, duk wani motsinka na sani. Saboda ka san ina da tsoron Allah, shi yasa ka bullo min da wannan, ka bullo min ta wannan ɓangaren. Shikenan, in ji tsoron Allah in daina abin da nake. Allah shine abin tsoro, kuma ina jin tsoron Allah. Idan ba dan ina jin tsoron Allah ba, wata ran wannan yarinya shaƙe ta zan yi dai a zo a gabata motsi. To tsoron Allah ne ya sa ma nake ɗaga mata ƙafa, nake tausayinta. Abubuwan da nake nuna mata ina yi mata ne don ta gyaru, don ta saitu, don ta zama mutuniyar kirki, mutuniyar ƙwarai. Amma kai da mahaifinka ba kwa gani. Shine zaka zo ka nemi wani wayo, kai ga ɗan makaranta, kafin ka fara zuwa ajin kan ka zo duniyan ma ni na yi makaranta an wuce gurin. Ko kana tunanin ni ban yi islamiyya da kake so ka nuna min kai dan makaranta ba ne? Wannan makarantar da kake so ka nuna min cewa kai ya sayyadi ne, wato a makarantar islamiyya. Mun zauna a ajin islamiyyan nan, mun yi karatun islamiyyan nan. Hakika kamar yadda ka faɗa, faɗi ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa hakika wanda ba mai cutar da mace ko ya wulaƙanta ta sai wanda yake wulaƙantacce. Amma fa macen ba irin wannan yarinyar ba da kuke neman dole sai kun bata kariya. Ballagazar yarinya, kun ɗau ƙiyayya duniya kun ce na tsane ta. Akan me zaka tsani mutum? Sai dai ka tsani halinsa.
A'a, kuma ba haka ba ne.
Kaga, katin muna maganan nan muna ɗan dariya muna shaida juna, raina ya zo ya ɓaci. Saboda haka da Allah ka tashi ka ƙyale ni. Tashi kawai ka bani guri. Ni ban iya hukunci ba, kai ne ka iya gwani. Na ce ka tashi ka ban guri.
Auren su, auren su yana da daɗi, mai yin haƙuri shi ne zai dacewa. Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa, dama ki tunani ki nazari kuma ƴar uwa.
Assalamu alaikum.
Auren so shi ke sa soyuwa.
Yallaɓai, an gama.
Auren so, auren so.
Okay. Shikenan, ba damuwa, za ki iya tafiya.
Ina so mu yi magana, yallaɓai.
Ina da sauraron ki.
Na karance ka yau gaba ɗaya, yallaɓai, baka cikin walwala. Tunani kawai kake, lafiya kuwa?
Wallahi ina cikin damuwa ne, Aziza. Kin san yadda rayuwa take. Wata rana farin ciki, wata rana kuma baƙin ciki.
Tabbas zan iya karanta damuwa akan fuskarka. Amma yallaɓai, me yake damunka? Idan zan iya tambaya.
Kin gane? Kada ki damu, ba abin da zan iya sanar da ke ba ne shi yasa. Ki haƙuri kawai.
Besi kenan kuma an manta da ni gaba ɗaya, ba a ta ni, ba a tunani, ba a jimamina, ba a min wani hai yadda zan gane ƙauna tana nan.
Wallahi kana raina. Kai ma ka san ina ji da kai, bestie.
Bestie, a gaskiya na fara tantama. A lokacin da za ki aure kika ce za mu rige yin waya, chatting, amma gaba ɗayan chatting ɗin ma ɗan hai ɗin ma gaba ɗaya kin ɗauke min, ban na jinki komai, shiru nake jinki.
Wallahi ba laifina ba ne, bestie.
A to a magana ce ta gaskiya, in ba laifin ki ba ne to laifin waye, bestie?
Wallahi laifin mijina ne. Baya so ina social media. Har cewa yayi idan na sake a bakin aure na. Wallahi dalilin da yasa na canza account ɗina kenan gaba ɗaya, na canza shi da sabon suna. Shi yasa kaga bana hawa sosai, sai in baya gida ko kuma bana tsammanin dawowansa.
Bestie, wannan wani irin namiji kika da aura, lusari mai duhun kai, sai ka ce a zamanin jahiliya? Ko dai bai boko ba?
Wallahi irin 'yan gargajiyan nan ne da har yanzu ba su waye ba.
Iya?
Wai digiri ce da shi a haka.
Digiri? A ina. Digiri he dai na kunya, na noma da noman rogo, su dankali, su albasa. Amma mai digiri waye dan birni ba zai haka ba. A dole faɗa ma. To yanzu tsakaninki da Allah, bestie, yake ne ya raba da ke?
Kai ma ka san babu wanda ya isa ya raba ni da kai, bestie.
A me rage to? Ga alama? Ga nan gaba ɗaya kin ɗauke mu ta shiru, ba wani ɗure ki.
Gashi yanzu muna waya da kai.
Dole in gaya miki, wasu bestinsu har gidan auren su yana zuwa, har mazan su da suka aura sun san su, sun san me muhimmancin, kuma suna gabatar da su. Duk wata isisina da zaki ya gane muna da alaka gam. Kin sani, bestie, amma gaba ɗaya kin ɗauke min wuta.
Ya kake so in yi? Ka san irin yadda na fafata da shi kuwa? Dan na ƙwaci ‘yanci na akan social media har kafirta na fai soyi.
Ya dole in gaya miki gaskiya, bara in gaya miki, karin ɓoye miki gaskiya, wannan mijin naki ɗan hau ne. Billahi lazi ɗan hau ne, ɗan larura ne.
Ni ma sai bayan da na aure shi na san wane ne shi.
Bestie, saurara ki ji, ni dai gaskiya duk yanda za a yi wallahi ina so in ganki, kuma dan Allah kar ki ce min ba zai yi ba.
Ina neman wata alfarma a gurin ka, yallaɓai.
Ok, amma wace irin alfarma?
Ina so ka bani dama in faranta maka, ma'ana in saka cikin farin ciki. Ma'ana mai wannan damuwar da kake cikinta.
Bana jin zaki iya saka ni farin ciki a wannan yanayi da nake ciki.
Ina so ka bani dama sa. Please, sir, please. Don't say no.
Dama ki tunani ki nazari kuma 'yar uwa. Auren su Auren so shi ke
Na gode da ka amince sa.
Amma an ban da abinki Aziza, ta yaya zaki ce zaki saka ni farin ciki dan ina cikin damuwa?
Ta hanyar zama budurwarka na rana ɗaya, wato yau kawai.
Ban fahimce ki ba.
Wato ina nufin za ka yi soyayya da ni a matsayin budurwarka na rana ɗaya kawai. Ni kuma zan maka duk wani abu da masoyiya take wa masoyinta don ka yi farin ciki na sa ka manta da damuwar da kake ciki.
No, ba zai yiwu ba gaskiya.
Zai yiwu, amma ba yanzu ba.
To me yasa ba yanzu ba?
Saboda a yanzu mijina ba ko ina zai bar ni in je ba, sai dai in gidanmu ne.
A'a ɗaya. Kawai ki ce kulle yake miki besi, kina wayan mace za ki auri namijin da zai ringa miki kulle?
Ni kaina abin yana damuna, amma wallahi ba zan ci gaba da zama a haka ba. Sai na ƙwaci 'yanci na.
Eh, kawai ki ce gidanku za ki. A to ya isa ya raba ki da danginki da ƴan uwanki? Kawai ki ce gida za ki.
Ba zai yiwu ba, domin zai iya bincikawa ya tabbatar don na taɓa yi masa ƙarya.
A'a kawai na sai dai kawai ba kya so mu haɗu, amma billahi lazi duk yadda za ki fito mu jo ne kin sani. Wallahi dai kawai ba kya so ki zo.
Naji, za mu haɗu amma sai ka ɗan bani wani lokaci.
Ba shikenan. Na baki lokacin, amma gaskiya bari an gaya miki ni ba zan iya haƙurciya ba in na ji hiru. Nan da gaba ɗaya zuciyata ta birkita, wallahi zan iya an tayowa.
Please, dan Allah, dan Allah yallaɓai, please.
Ah.
Yes. Daga yanzu ka ɗauki ni a matsayin budurwarka. Kuma za ka kasance da ni na tsawon yinin yau gaba ɗaya, tun daga safe har dare.
A kake ce haka. Matata kuma fa. Ko kin manta cewa ina da mata ne?
Ta yi haƙuri, saboda ita ne ma nake so ka kasance da ni har zuwa dare. Saboda ina so in koya mata darasi. Domin kuwa kana cikin damuwa amma bata iya saka ka farin ciki ba har ka fito da damuwarka waje.
To amma kika sani ko wata san ina cikin damuwa ba?
Na san ta san kana cikin damuwa. Hasali ma ita ce silar damuwarka.
Amma ta yaya kika sani?
Tashi mu je, zan faɗa maka.
Ina za mu je kuma?
Ni fa budurwarka ce baby, domin daga yanzu lokacin soyayyarmu ta fara. Baby mu je ko?
Auren so, auren so, auren so.
Ki har yau kanki a cikin duhu yake, kin kasa gane yacce za ki rinƙa karɓan kuɗi a hannun samari.
Ƙawata ba haka ba ne, gayen ne hannun jarirai gare shi. Yanzu haka ma yana can yana jira na zuwa zan yi in same shi.
To ki tabbatar na samu nawa salala.
Ƙawata, ƙawata, ƙawata manyan gari. Ya kike? Lafiya ƙalau. Ƙawata, ina fata ya faɗa tarko.
Ya tsallake duk tarkon da na ɗana masa.
Kina nufin baki nasara a kansa ba?
Ban yi nasara a kansa ba, Kuma ba na tunanin akwai wata mace da za ta iya yin nasara a kansa. Domin ban taɓa kasa yaudarar namiji ba sai shi. Na yi amfani da duk wata kissa da kisisina ta jan hankalin namiji. Amma ba ta yi tasiri a kansa ba. Duk ƙofofin da na buɗe masa bai shiga ba. Tabbas ba mutumin banza ba ne, kuma baya neman mata kamar yadda matar shi take zargi.
Sai yanzu na gane cewa ban zaɓi wacce ta dace ta yi wannan aikin ba. Domin na raina ƙwarewarki da gogewarki a bariki da kika kasa wannan aikin da na baki.
Babu wani ɗa namiji da ya gagare ni, kuma ban yi tunanin za a same shi ba. Sai yanzu da aka same shi, tabbas shi mutumin kirki ne kuma baya bin mata.
To shikenan. Ina so ki sauya wannan sakamakon naki. Ki faɗa wa matarsa cewa ya yi lalata da ke. Wannan aiki na ne, ni ma zan biya ki adadin kuɗin da za ta baki. Kin ga riba biyu kenan. Na san cewa kan kuɗi za ki iya yin komai.
Me yasa za ki masa sharri a gurin matarsa?
Saboda ina so na raba su.
Me yasa kike so ki raba su?
Saboda ina son aure shi.
To amma ai ba sai kin raba su ba, za ki iya auren mijinta. Domin kuwa namiji mijin mace huɗu ne. Don haka ke ma zai iya auren ki ba tare da ya sake ta ba.
Ina so idan na aure miji, na yi rayuwar aure mai daɗi da shi. Ita kuma mace ce mai baƙin kishi, shi yasa nake so sai na kore ta sannan na iya aure mijinta. Domin ba na so na yi zaman kishi da ita.
Amma idan kika yi mata haka, biki mata adalci ba a matsayinta ta ƙawarki.
Ba ƙawata ba ce ba. Hasali ma ban san ta ba. Kawai a social media muka san juna. Hasali ma ita ta yi wa kanta adalci? Koko ta yi wa mijin nata adalci? Da za ta ringa zargin yana bin matan banza har ta ɗana masa tarko da matan bariki?
Amma ai ke kika bata wannan gurguwar shawarar.
Tabbas ni na bata wannan gurguwar shawara.
Kuma shine zaki mata zamba cikin aminci?
Kin ga Ziza, rayuwa kasuwar buƙata ce. Kuma ita ta tallata min mijin nata da kanta, har na gan shi na ji ina son sa.
Kar ki manta, ni ma mace ce. Ta yaya mace za ta tallata wa mace mijinta? Ko a bariki, mu ma 'yan bariki ba ma haka.
Ta hanyar social media, saboda tun kafin su yi aure take tallata mijin nata da kanta. Ta hanyar wallafa bidiyon su da hotuna yayin da suke soyayya. Tun a lokacin kafin su yi aure, na kamu da son mijin nata. Duk wani hoton su da bidiyon su idan ta yi posting sai na yi saving. Haka ta ringa posting ɗin bidiyon su da hotunan nasu har da na gidan da suka tare. A lokacin na fara yi mata hassada, daga ƙarshe na ci alwashin sai na auri mijin nata. A lokacin na yi ƙoƙari ƙawancen mu ya yi ƙarfi har na nemi na kawo mata ziyara.
Turƙa shi.
Dama abin da nake so kenan tun a ranar da na ɗana mata tarko cewa na zo gidanta. Shi ne muka haɗu fuska da fuska. Na fahimci cewa mace ce mai baƙin kishi. Daga nan sai na ƙudiri niyyar sai na raba ta da mijin nata kafin na aure shi.
Tabbas zunubi kusurwa kusurwa ne. Idan baka wannan kusurwa, kana waccan kusurwa.
Aure na soyayya ba auren ƙiyayya ne ba. Auren so, auren so, Kina da kyan hali kafin auren muni da ke ba ta ba. Kin ɗauki TikTok kin sa a gaba, ni lamarin nan ban gane ba. Shi fa auren so ba auren ƙiyayya ko gaba ne ba. Kin ga zance da maza gare ki mata ta bai dace ba.
Umma. Umma. Eh Umma, faɗa muka yi. Tun jiya da daddare bai dawo da wuri ba na kulle masa ƙofa. Shi ne har yanzu bai dawo ba. Umma, Umma, wayar shi ba ta shiga. Wallahi Umma, tsoro nake ji kar wani abu ne ya same shi. Umma, dan Allah ki taimaka min. Daga ina kake?
Kada fa ki manta, ni ne na ajiye ki, ba ke ce kika ajiye ni ba da za ki zo ki dinga min wannan tambayar.
Amma ai ni matarka ce. Ta ya za a yi ka fita ka bar gida ka je ka kwana ban san inda ka je ba, kuma ka kashe min waya?
Eh, ai ganin ne baki buƙata ta a cikin gida. Shi yasa na tafi. Kin manta ke ce kika kulle min ƙofa, kika ce baki buƙatar gani na, dai ta kunkwasa maki kike buɗe min ƙofa. To shi yasa na koma. Yanzu haka da kika ga na dawo, kayana na zo gaba ɗaya in tattara in kwashe in tafi inda zan je in samu nutsuwa. Ba za Allah in wuce. Ba za Allah in wuce.
Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne. Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona ta mi zama lau da ni da ke. Kiki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba. Da kike son zama ne, ko kin ƙudurta rabuwa ne? A ce da kai da matarka ba ku samun zaman lafiya. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so muka yo da ni da ke. Auren so, auren so, auren so.
Babu inda zaka je, ba za ka fita daga gidan nan.
Mace kenan. Jiya da daddare na da gidan da kika rufe min ƙofa, kika hana ni shiga ciki. Yanzu kuma yau gashi na ɗau jakata zan fita in ban miki gidan, kuma kin zo kina riƙe kina cewa ba inda zan je. To wallahi tallahi ki sani, ke biki isa kyara na abin da ni niyya ba. Biki isa kyara na fita daga cikin gidan nan ba.
Ni kuma sai na ga yadda zaka fita daga cikin gidan nan, maci amana.
Ni kike cewa mace amana?
An faɗa maka maci amana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna! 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 Sannu. Maimuna.
Ka ƙyale ni kawai in mutu. Ka tafi duk inda zaka je. Ka ƙyale ni kawai in mutu. Ka tafi duk inda zaka je tun da ka tsane ni.
Umarnin uwa ya zame miki damuwa, dama ki tunani ki nazari kuma ‘yar uwa. Auren so, auren so shi ke sa soyuwa. Auren so.
Hello Ziza.
Na kira ki ne in sanar da ke cewa na gama aikina. Ina so ki kawo min kuɗi na, sannan in baki sakamakon aikinki.
Ka yi haƙuri Ahmad. In Allah ya yarda za ku daidaita. Na kana cikin damuwa.
To ai abin ne, ni na rasa ma ina zan kama. Gashi ina
Kaɗan daga aikinsu in dai mata ne sai ka yi haƙuri. Sun gaji haka.
Ke nake saurara. Kin bar zuciyata tana dukan uku uku. Saboda ina fargaban abin da zaki faɗa min, don haka ki gaggauta gaya min abin da kike so ki gaya min.
Sai na ji alert na balance ina.
Ba ni account number ɗinki.
33 90 000 21 22.
Na saka miki. Faɗa min abin da nake so na ji.
Duk sauran unguwar zoma ai ta bari a haihu. Ke da kika yi zaman jira na tsawon wata 2, minti 1 ne zai gagare ki? Ki bari in tabbatar da kin saka kuɗin kuma na ga sun shiga, don kin san ana fake alert.
Zan ci miki kuɗi ne? Matsiyaciya? Me yasa ke wasa da zuciyata?
Wasa da zuciyarki? Ai ke kike wasa da zuciyarki, ke da kike zargin mijinki. Amma ni business kawai muka yi da ke.
Kina ji kina gani. Kin zuba ido tana min rashin mutunci baki ce komai ba.
Ki haƙuri ƙawata.
Kisan duk yadda aka yi da jaki sai ya ci kara. Yaran su kenan na bariki. Ke kuma Ziza, kar ki manta ƙawata ce fa. Kuma ai karuwa kika yi da ita, biyan ki ta yi. Kin ga bai kamata ki mata haka ba.
Ki ma bai kamata ki faɗa min haka ba, domin kin san ni mace ce mai tsari. Ƙawarki ya kamata ki faɗawa ta bi ni a hankali domin kin sani. Kuɗi sun shiga.
Ba wannan nake so na ji ba. Ki faɗa min abin da nake so na ji.
Ahmad, bari na ba ku wuri. Allah ya daidaita ku.
Ok, ba matsala, ma da mota gaji.
Zan jira ka a mota.
Jira na a mota. Na zo ne in ina so in yi magana da ke. Amma sai dai na ga kin gani kin yi wani turus. Wa kin ga abin tsoro?
Ya Ahmad, wallahi ina cikin halin tsaka mai wuya, tarayyata da kai matsala ce a gare ni. Shi yasa nake so in yi nesa da kai, ba wai dan bana son tarayyata da kai ba, don Allah ka fahimce ni.
Kin ga ba zan fahimce ki ba. Ba zan fahimce ki ba Zainab. Ni ma fa a cikin tsaka mai wuyan nan nake. Kuma na kasa fita. Sai ma ƙara nutsawa nake a ciki. Ke ce ya kamata a ce kin fahimce ni.
Sakamakon jarabawar da nawa mijinki ya faɗi domin ya faɗa tarko.
Kin ga yi min gwari-gwari.
Tabbas mijinki yana bin mata domin ya nemi ya lalata da ni. Kuma sai dai ki yi haƙuri domin ban iya hana shi kaina ba.
What? Riƙe min wayana. Har wace ce ke da zaki aikata fasikanci da mijina, ni zaki ci wa amana? Kin manta sharaɗin da muka yi da ke?
Ke kika bani tikitin shiga rayuwar mijinki har kina da bakin da zaki tuhume ni? Ko kin manta wace ce ni? Kuɗi nake yi wa aiki, shi ma kuɗi ya biya ni. Kamar yadda kika biya ni. Sannan kuma da kike kumfa baki, kin san adadin matan da mijinki ya lalata da su kafin ni? Sannan kuma kin san adadin matan da zai yi lalata da su bayan ni? Da har za ki gaya min wannan magana? Kar ki tunanin zan ji tsoron ki, ni tantiriyar yar bariki ce. Har da maza na yi damba a titi, balantana ke mace.
Don Allah ku yi haƙuri, kar ku yi faɗa.
Rufe mana baki! Munafuka! Duk baki kika bani shawara kika haɗa da wani ƴar iska ba?
Duk wanda ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Ta yaya mai neman abu a duhu zaki haska masa naki kuma kice ba zai ɗauka ba? Ai kisan ba zai yiwu ba. Ke ma kin san ai ba zai yiwu ba. Kuma shawara da na baki dole na ce sai kin amfani da shawara ta?
Ba ni wayata.
Tabbas ke abin tsoro ce.
Kuɗi ne abin tsoro, ba ni ba. Don haka na gama miki aikin ki, in ji Allah.
Bana fahimtar kalamanka ya Ahmad, wallahi rikita mun ƙwaƙwalwa suke.
Ni kaina ƙwaƙwalwa ta a rikice take Zainab, sakamakon abin da nake ji a kanki. A koda yaushe tunaninki nake da kewarki, idan na tambayi me yasa sai na kasa ba kaina amsa.
Ya Ahmad, dan Allah ka bar ni in tafi.
Okay, tunda baki da lokacin maganar da zaki da ni, Ki tafi.
Me kake so ka faɗa min?
Ina son ki. Lafiya kuwa?
Me yasa ka aure ni?
Me zai sa na aure ki kuwa in ban da maraya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ka san hukuncin wanda ya aikata zina yana da aure?
Maimuna, ya kamata fa ki san zargi.
Babu wani zargi. Domin kuwa na yi bincike na tabbatar da cewa kai fasiki ne. Ɗan bariki mai bin matan banza a waje.
Ni sa'anki ne da zaki dinga jifana da irin waɗannan maganganun? Kada ki kuskura, kar ki soma, kar ki ƙara kirana da kalmar fasiki. Kin ji na gaya miki.
Kana da wani sunan da ya wuce wannan ne? Ai shi ne sunan da ya dace da duk wani namiji mai bin mata irinka.
To ina so ki sani, ni mijinki ne.
Mijina? Har kai za ka iya kallon ido na ka faɗa min cewa wai kai mijina ne? Kana mijina kake cin amanar aure na? Idan har ba za ka daina bin matan da kake bi ba, me yasa ka aure ni?
Haƙiƙa na yi da na sanin aurenki wallahi tallahi.
Ni ce na yi da na sanin aurenka wallahi. Ahmad, ka cuce ni da ka ɓoye min siffarka kafin in aure ka.
Ke! Kin gaba ya kamata fa ki dawo hayyacinki. Ki sani cewa shedan ya fara hura kunnenki wallahi.
Kai ne wanda shedan ya hure ma kunne, maci amana, ba ni ba. Ina so ka sake ni. Babu inda za ka je wallahi, domin sai ka rubuta min takardun sakina. Ba zan iya zama da kai ba, domin ba zan iya zama da fasiki ba irin ka.
Ba zan sake ki ba. Saboda in dai har kika ce na sake ki kuma na sake ki, to lallai ban cika ɗa namiji ba. Na zan cika ɗa namiji ne a lokacin da ke ba kya buƙata ni in yi ra'ayin kaina an sake ki, shi ne na cika ɗa namiji.
Allah ya isa. Mugu kawai azzalumi. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Kin bi umarnin uwa ya zame miki
Allah. To babu damuwa. Bari kawai in mun haɗu sai mu magana. In yaso sai a Tsara duk abin da ya kamata. To ba damuwa, na gode sosai.
To sai mun yi magana, thank you. Na gode.
Ina kwana, yallaɓai?
Ah. Hajiya Aziza, lafiya lau, ya kike?
Lafiya ƙalau, barka da hutun ƙarshen mako.
Alhamdulillah, lafiya lau.
Yallaɓai, a yi haƙuri na makara. Wallahi Umma ce ta kwana da zazzaɓi. Shi ne abin da ya sa ban samu fitowa da wuri ba.
Amma da kin faɗa min kafin ki zo, kin ga idan na gaya miki na ce ki zauna a gida ki kula da ita.
A'a, ai ta samu sauƙi. Kuma ita ta ce ma in taho, dan ƙanwata ta zo yau da safe.
Ok, to ba damuwa. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode sa.
Dama ina so idan kin zo ofis yau zan miki godiya.
Godiyar me kuma za ka yi min, yallaɓai?
Godiya da nuna damuwarki da damuwa ta mana. Kika sadaukar da lokacinki don ki saka ni farin ciki. Ba da banki ba da na wuni a cikin damuwa a wannan ranar. Hakika kin saka ni farin cikin da ya tabbatar min ina buƙatar soyayya domin na rasa ta.
Ai ka fi ƙarfin kai mun godiya, yallaɓai. Don haka ka daina mun godiya, domin kuwa kai mutumin kirki ne. Mai tausayi da taimako. Ka cancanci ka yi rayuwa cikin farin ciki. Baka cancanci damuwa ba. Ni kaina na tsinci kaina a yanayin da ban taɓa samun kaina ba a tare da kai. Na yi fata da burin ina ma a ce soyayyar gaske ce muke ni da kai. Har na zama matarka, na kula da kai tamkar ɗan jariri. Kuma na saka ka farin ciki na har abada. Sannan kuma na saka ka ka zama miji na ɗaya a duniya da ya fi kowane namiji farin cikin aure.
Auren so ne, auren so ne.
Haƙiƙa matarka ta mallaki namijin ƙwarai, ba ta sani ba. Domin da ta sani, da ta tarairaye ka kamar ƙwai. Domin kai irin namijin da kowace mace take buƙatar samu ne a matsayin miji. Ni ma daga yau zan rinƙa addu'a a ƙiyamar lailin da nake kullum, Allah ya saka ni a zuciyarka.
Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne.
Farin ciki na auren so na yi shi amma
Zainab, kin yarda da ni?
Ya Ahmad, inda ban yarda da kai ba, ai da ba zan biyo ka zuwa nan ba. Duk da na san cewa tarayyata da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ba zan so ki juya min baya ba, Zainab, don ke mace ce mai shiga rai.
Ka fi ni shiga rai ai ya Ahmad, domin kai mutumin kirki ne. Na gode da soyayya.
Ba godiya nake buƙata ba, Zainab. Ke nake buƙata, kuma ina so in aure ki. Zainab, kin yarda da ni?
Ya Ahmad, inda ban yarda da kai ba, ai da ba zan biyo ka zuwa nan ba. Duk da na san cewa tarayyata da kai za ta ban matsala, amma na kasa juya maka baya.
Ba zan so ki juya min baya ba, Zainab, don ke mace ce mai shiga rai.
Ka fi ni shiga rai ai ya Ahmad, domin kai mutumin kirki ne. Na gode da soyayya.
Ba godiya nake buƙata ba, Zainab. Ke nake buƙata, kuma ina so in aure ki.
Ka yi haƙuri ya Ahmad, a gaskiya ba zan iya auren ka ba.
Saboda me, Zainab? Saboda me ba za ki iya aure na ba?
Akwai karin maganar da Bahaushe yake cewa ana barin halak don kunya.
Karin magana ai ba aya ba ne Zainab, kuma ba hadisi ba ne. Idan ba kya sona ne kawai ki faɗa mu.
Ina son ka ya Ahmad.
Auren so ne, auren so ne, auren so ne, auren so ne.
Daga sai kin amince za ki aure ni?
Kana cikin ɗaya daga cikin mutane uku da nake ƙauna a rayuwata, saboda kuma kuna ƙaunata. Kai ne namijin da ya ɗanɗana min soyayya, amma kuma ina tsoron aurenka.
Saboda me?
Saboda ina matsayin ƙanwar matarka.
Idan har kina sona, ki manta da ina da wata mata ƴar uwarki. Ki ɗauki kanki kamar ba ki da alaƙa da ita kwata-kwata. Sannan kuma ki sani, musulunci bai haramta mana hakan ba. Sannan kuma ita bata isa ta haramta abin da Allah ya halatta mana ba. Saboda haka ina son ki kuma zan aure ki.
Ta so ki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Inda rai da rabo wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi ƙaddarar taki ta zo a haka ne.
Assalamu alaikum. Ah? Ki ce kina nan kina huta kenan. Ai. Mu dan shiga ki dan haɗa mu abinci mana. Kin san na da yunwa.
Ban dafa ba.
Me kika ce?
Baka jan Hausa ne, na ce ban dafa ba.
To amma wane irin uzuri ne zai hana kike dafa mijinki abinci?
Ban ga dama ba ne kawai.
Kin umarnin uwa ya zame miki damuwa. Dama ki tunani ki nazari kuma ‘yar uwa. Auren so, auren so shi ke sa soyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. Baba, sannu da dawowa.
Yawwa malama. Bismillahil karim. Sallallahu ala sayyidil qaumi. Ah. Okay, yawa.
Come in.
Na wuni sa.
Barkanki da zuwa.
Babata, na ji daɗin ganin ki yau. Da na ganki a cikin farin ciki da nutsuwa ba kamar yadda na saba ganin ki a baya ba.
Ba auren ƙiyayya ne ba.
Kuma na ganki da littafin Allah mai tsarki. Wannan ya faranta min zuciya. Kuma na datsu daidai inda kike karantawa. Kin ga dama magana ce ta Maryamu mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Kin ga a cikin mata akwai waɗanda suka tsere wa maza fintinkau duk da darajar da Allah ya ba maza. Wannan yana cikin abin da ake kira hususiya.
Allah bai dan Allah idan ba za ka damu ba, ina son yi magana da kai.
Ba damuwa.
A'a, ina nufin ni da kai.
Ki? Ina jin ki.
Allah bai. Sunana Mira.
A cikin halittar da Allah ya yi duniya kakaf, da mutum da aljan da mala'ika da tsuntsu da dabba da ƙwaro da ƙasa da dutse da iska da ciyawa duka, akwai abin da ake kira hususiya. To kin ga nan inda kika karanta Allah yana cewa da Yahaya shi kaɗai ne Allah ya raɗa masa suna kuma ya bashi annabta tun ba a haife shi ba. Allah ya faɗi za a yi cikinsa, za a haife shi namiji ne, kuma ya raɗa masa suna da kansa ya ce Yahaya. Daga shi sai Annabi Adamu kaɗai Allah ya raɗa wa suna, kowa babansa ne ko wani majibincin lamari ya raɗa masa. To a cikin Alƙur'anin zan ɗebo iya inda ya shafi mu'amalarki. Amma in aka zo maganar daraja kuma, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafa duk wani abin da Allah ya halitta a duniya, ba ma mutum ba. Mu aje wannan, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya na ji daɗi da kika samu farin ciki, kuma kullum za ki ji kamar ina tattalin ki, ina kakkare ki, ba wai fin kowa kika yi a gidan ba. Kin fi su haƙuri ne da gaskiya a mu'amala. Umarni ne Allah ya bayar a cikin littafin. Ya ce wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma. Idan musulmi biyu suka saba kuma su sulhu. Fa in bagad ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya bijirewa ɗaya bayan an yi sulhun an faɗi abin da Allah ya ce, fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku haɗu ku yaƙi mara gaskiya sai ya dawo daidai. Shi yasa nake yaƙar su, ba ƙin su nake yi ba, Allah ya san zuciyata. To kar ki amfani da wannan ki yi abin da ba shi da kyau. Ki ci gaba da yin haka ɗin nan, Allah baya raina ladan wanda ya kyautata. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amalan. Duk daren daɗewa Allah ya rantsuwa ya ce la'ansurannaka walau ba'da hinin. Sai na taimake ka na saka maka komin daɗewa.
Haka ne baba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi yana maraya na rashin uwa da uba. Ya zauna a hannun baffansa, amma baffan cewa ya fi son Muhammadu alaihi salam fiye da ɗan da ya haifa. Me yasa? Ɗabi'a. Tun annabi yana ƙarami shi baya wasa na haɗari irin wanda yara suke yi. Kuma ba taɓa cewa da shi i bai ba, ba taɓa cewa bari ba bai bari ba. Yawwa, wannan abin da kika karanta ki aiki da shi, in ba haka ba fa can in mun je gida na gaba matsala ce.
Insha Allah.
To Allah ya miki albarka. Eh.
Me ya kai ki ofis ɗin Ahmad? Ke ma me kai ki ofis ɗin Ahmad?
Mijin ƙawata ne.
Mijin ƙawarki kika ce, ba mijinki ba, don haka baki da hurumin tambaya ta.
Ina da hurumin tuhumanki domin ni na haɗa ki da ita.
Ta baki aiki. Kuma kin gama aikin har ta biya ki, me kike a ofis ɗin mijinta?
Aiki mana, kin mance ya ɗauke ni aiki ne a matsayin sakatariyarsa?
Har kin manta yarjejeniyar da muka yi da ni da ke da ita?
Na sauya ra'ayi ne kawai. Domin rayuwa kasuwar buƙata ce.
Me kike nufi?
Ke, bari in fito miki a mutum. Ni ma na kamu da soyayyar Ahmad. Kuma ni ma aurensa nake so na yi kamar dai ke. Don haka ni da ke jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu.
Baki isa ba wallahi. Domin zaren ba kalan yadin ba ne. Ke kin manta wace ce ke? Sai da kika gama yawon tazubar ɗin da yawon karuwancin naki, shi ne kike son mutumin kirki ya aure ki?
To ai ko mutumin banza yana son na kirki. Kamar dai ke, ai ba mutuniyar kirki ba ce, har gara ni ma. Sannan kuma ke da matarsa ne kawai kuka san ni ba mutuniyar kirki ba ce, domin shi bai sani ba. Hasali ma kallon mutuniyar kirki yake mu.
To ki kwana da shirin cewa za mu tona miki asiri wallahi. Ya san cewa ke kura ce da fatar akuya.
Za mu tona wa juna asiri ne ko kun manta naku sirrin da yake tafin hannuna. Na san baki manta ba. Ina so kuma ki tuna da ni da Musa ce ke sabo. Dan sai dai mu yi tone-tone a yi taɓare. Kowa ya rasa da ni da ke da matar tasa.
What the hell?
Ina so in yi magana da ke saboda magana tana da muhimmanci kuma kina da haƙƙi in san da ke wannan magana.
Faɗi, ina ji.
Magana ce mai muhimmanci kuma kin juya kin kalli can. Ya kamata ki bani hankalinki in gaya miki magana da zan gaya miki.
Ai kunne ne yake ji ba ido ba. Ba sai na kafe ka da ido zan ji abin da zaka faɗa ba.
Dama ina so ne in sanar da ke cewa ina neman aure.
Me? Ban fahimce ka ba, me kake nufi?
Baki gane ba? To ina nufin zan ƙara aure.
Ni kake cewa zaka ƙara aure?
Ah. To da wani a nan ne ba ni da ke?
Baka isa ba wallahi. Idan sama da ƙasa za su haɗe, baka isa ka auro wata iska ka kawo ta cikin gidan nan ba.
Wannan magana ce kike yi ta jahilai. Wai ki ce ko da sama da ƙasa za ta haɗe. To in sama da ƙasa ta haɗe ke kina ina? To ina so ki sani wannan gidana ne. Kuma ni ne nake auren ki ba ke ce kike aure na ba. Saboda haka ki sani aure sai na ƙara shi ko mutuwa zaki wallahi. Sai dai in na ƙara auren ki haɗe zuciya ki mutu.
Kin bi umarnin uwa ya zame miki damuwa, dama ki tunani.
Yawa malam, dama nake ce maka gaya maka abin arziki da yaro ya mana, yaro ya cika gida da kayan abinci.
Wani yaro?
To wani yaro muke da shi a gidan nan malam da ya wuce Nasir?
To amma da ya cika gida da kayan abinci kamata ya a ce ba gaya min kike ba. Ga kayan nan wane ne ya kawo. Yanzu kawai labari kike ban.
Ai kai ka jira naka kenan. An kawo kayan nan baka nan. An je an aje su a muhallinsu. Yanzu kuma ake gaya maka abin alkhairi. Ko kuma sai an sake ɗauko su an zo an jere maka a gaba.
To haka dai ya kamata, da kamata ya a ce mun ga su. Amma ba kamata ya a ce mun wai an kawo kawai ba.
A dai addu'a dai Allah ya albarka.
To Allah ya masa albarka.
Amin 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 amin.
Allah.
Eh, ba shakka. Ai da ma ribar yawo da gantalin tsiya kenan. Ba kya gidan goje, ba kya na ƙaura. Ba kya gidan gwauro, in shagon gwauro, ba kya na tuzuru. Wannan yawa yawan tsiyar taki, idan na yi magana a ce ba haka ba, to ga abin da kika ɗauko. Dan ba dalilin da zai sa yarinya mace ta kama amai idan ba ciki ta je ta ɗauko ba. Shikenan mun shiga uku. Mun shiga uku malam. Abin magana ya same mu.
Wai shin ke me yasa ne ke kullun zuciyarki ba alheri? Duk kullun zaki furta magana ke dai sai kin faɗi ba alheri ba.
Yanzu shikenan malam, wai kai dimin da'imin ban isa in faɗi magana ba, sharri ne mata? Ga gaskiya kana kallo zahirance, ga yarinya tana amai kuma ita bata musa ba, shine kai kake nema ka musa mata?
Na musa. Ke likita ce?
Yanzu shikenan wannan magana shikenan sharri ne, ba alkhairi ba ne. To faɗar gaskiya ma wato ta zama matsala. Ni shikenan kullum dai ni ba abin da zan yi in fita. Ba abin da zan yi in fita, duk abin da zan yi malam sai ka ce ban yi daidai ba. Yau qala Allahu qala Rasulu aikin kenan. To ni dai inda na gode wa Allah, Allah na kowa ne kuma ba shi da abokin shawara bare ka je ka ba shi shawara ga yadda kake so a yi da ni. Ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Amma ka yi shiru.
Me ya kawo ki gidana? Na ce me ya kawo ki gidana?
Haba Maimuna, wannan ita ce tarbar da zaki mun?
Wanda aka gayyata shi ake yi wa tarba mai kyau.
Ki fa ƙawata ce.
Ni ba ƙawarki ba ce. Don haka ki fitan min daga gida.
Don Allah ki saurare ni.
In saurare ki? Ki faɗa min me? Ki bani shawara? Ina so ki sani cewa na san ke wace ce.
Kar ki yadda da abin da zai ta faɗa miki. Duk abin da zai ta faɗa miki ƙarya ne. Tana son ta raba ƙawancen mu ne.
Ya da tsarguwa haka. Wannan ya tabbatar min da cewa baki da gaskiya. Domin ko babu abin da Ziza ta faɗa min a kanki. Ni ce da kaina na gane ke ba mai ƙaunata ba ce. Saboda gurguwar shawarar da kika bani ta cutar da ni.
Ina so ki sani, ni 'yar Adam ce ajiza, da zuciya ɗaya na baki shawara, ba don na cutar da ke ba. Saboda ina ƙaunar ki, ba iya ƙawa na ɗauke ki ba, na ɗauke ki ne tamkar 'yar uwata ta jini. Kuma kar ki manta ban san gaibu ba.
Yanzu me ke tafa da ke?
Gagarumin matsala na zo in sanar da ki.
Matsala kuma? Wace irin matsala? Me ya kawo ki gidana?
Na ce me ya kawo ki gidana?
Haba Maimuna, wannan ita ce tarbar da zaki mu?
Wanda aka gayyata shi ake yi wa tarba mai kyau.
Ki fa ƙawata ce.
Ni ba ƙawarki ba ce. Don haka ki fitan min daga gida.
Don Allah ki saurare ni.
In saurare ki? Ki faɗa min me? Ki bani shawara? Ina so ki san cewa na san ke wace ce.
Kar ki yadda da abin da zai ta faɗa miki. Duk abin da zai ta faɗa miki ƙarya ne. Tana son ta raba ƙawancen mu.
Ya da tsarguwa haka. Wannan ya tabbatar min da cewa baki da gaskiya. Domin ko babu abin da Ziza ta faɗa min a kanki. Ni ce da kaina na gane ke ba mai ƙaunata ba ce. Saboda gurguwar shawarar da kika bani ta cutar da ni.
Ina so ki sani, ni 'yar adam ce ajiza, da zuciya ɗaya na baki shawara, ba don na cutar da ke ba. Saboda ina ƙaunar ki, ba iya ƙawa na ɗauke ki ba, na ɗauke ki ne tamkar 'yar uwata ta jini. Kuma kar ki manta ban san gaibu ba.
Yanzu me ke tafe da ki?
Gagarumin matsala na zo in sanar da ki.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Maganar ba ta tsaye ba ce, akwai buƙatar mu zauna.
To, gyara kintsi da kyau. Eh, ba shakka.
Babata.
Na'am baba.
Me yake damun ki?
Baba, dama zazzaɓi nake yi tun jiya.
Sauro ya cije ki kenan. To ina net ɗin naki? Sauro ya cije ki.
Ai net ɗin.
Eh, net ɗin ai me?
A'a. Ai ba za ki daina min hankali ba, ni yaro ne. Ai tunda ta kalle ki, kin ƙwace net ɗin kin hana ta da saboda ba yarki bace. Sauro ya cije ta ga abin da yake ya haifar mata, kuma kina neman mata wani sharri na daban kina faɗa. Shine abin da ranki yake so.
Au, tana so ta ce net ɗin na hana ta saboda net ɗin tsaki ne, zan mutsuka shi in yi dambu da shi.
Ko baki dambu ba, ai tunda dai sharri ne zaki iya zuwa ki aje a wani waje. Yanzu in yarki ce kya mata haka? Da ke kika haife ta duk kya riƙa yin wannan abun?
Kullum abin da kake jifa na da shi kenan.
Kullum abin da kike aikatawa kenan. Dan me ba za a jefe ki da shi ba?
Ina jin ka.
To me kike ji na? Ni ina gaya miki ki kiyaye Allah. Allah ba mutum ba ne. Baya zalunci. Baya cutar da mutum, baya son mucuci azzalimi. Kuma duk wanda ya cuci al'umma, na rantse miki da Allah, wallahi na gaya miki duk wayansa inda ya cuci al'umma wallahi sai ya ga sakamako.
Baki ma za ka yi min.
Wani baki? Ai baki ko me zai shekara, ko zai shekara 1000 yana faɗar abu, matuƙar wanda aka faɗawa ba shi da laifi, Allah ba zai ɗora mutum ba. Annabi cewa ya sallallahu alaihi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alheri ko ka shiru. In ka san ba alheri ba ne to kai shiru ka kuɓuta.
Allah mun gode maka tunda dai Allah na kowa ne. Yawwa. Ba shi da abokin shawara bare ka ba shi shawara ga abin da kake so a yi min.
Eh, Allah ba na kowa ba ne, tsaya na mai gaskiya ne. Azzalima bakar muguwa.
Ina sauraron ki. Kin yi shiru bayan kuma kin ambaci matsala.
Maimuna, Ziza ta mana yankan baya.
Ina jin ki, me ya faru?
Har yanzu suna tare da mijinki.
What? Ta yaya kika tabbatar?
Ganin su ne da idanuwa na, kuma ta tabbatar min da cewa bata aje aikin da ya ɗauke ta ba. Ke in taƙaice miki ma soyayya kawai suke yi.
Ke Kenan ita yake so ya aura ya ce min zai ƙara aure?
Zai ƙara aure ya ce miki?
Ƙwarai kuwa.
Tabbas ya faɗa tarkonta. Ya kamu da soyayyarta ko kuma ta masa asiri.
Ƙarya take wallahi. Ko asiri ta yi masa ba ta isa ta auren min miji ba wallahi.
Maimuna. Zizat shu'uma ce Maimuna. Ya zama dole ki tashi tsaye ki kwaci mijinki, ko kuma in ce mu tashi tsaye. Tunda duk abin ya shafe mu. Dole mu tashi tsaye, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe ta.
Tabbas Ahmad ya taro match don wallahi tallahi a gidan nan sai na tashi hankalin kowa.
Ina goyon bayanki kuma zan taya ki kwacin mijinki. Wannan alƙawari na ne.
Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona za mu zama lau da ni da ke.
Yawwa, kin gane? Wannan shine na farko wanda nake gaya masa yake ya zo da haka.
Eh, na gan shi.
To baka akwai na biyunsa. Wannan shine na biyu. Kin ga na biyun amma kin ga ai yawo mata da wancan ko?
Eh, haka ne, ya bambanta da wancan.
Kin fahimta ai?
Na fahimta.
To akwai na ukun sa shi kuma barki nan sai yadda yake zuwa.
Yawa, uwa masu gida.
Na'am ma.
To, in ga wannan. Kuɗin cefane ne. Yawwa, a sai duk abin da ake da buƙata ki mana girki kafin in je in dawo. Kin ji ko? Yawwa.
Kuma fita zaki yi?
Eh, ka san ana shirye-shiryen bikin gidan Hajiya Indo? Yau ne ma kamu. Ina na ga zama.
Gaskiya.
Eh, yanzu tafiya zan shi ne nake ban mata sababu. Ta kula da gida, ta mana girki, ta duk abin da ya kamata.
Gaskiya.
Yawwa, kin ji dai na gaya miki. Ka ƙara kuma ɗan gaggaya mata abin da ya kamata. Sai na dawo.
Amma sai kin dawo.
Wani irin hauka ne yake damun ki da rashin hankali da zaki tashi ki shigo mun office ba nokin ba kome, me yake damun ki ne? To ina so ki sani wannan ba tarbiyyar musulunci ba ce.
Hankali bani da shi, zaka iya kirana da mahaukaciya. Ofis ɗin mijin nawa har sai an bani izini zan shigo? To ina so ka sani, na zo ne in ga irin baɗalin da kake aikatawa ofis ɗin naka. Kuma gashi na gani da kake maganan tarbiyya, kai kana da tarbiyya ne da kake keɓancewa da wannan 'yar iskar? Sannan kuma tarbiyyar musulunci ne ta koyar da kai ka ɗauki ƙatuwar banza aiki ta dinga nanike maka ga ka ga ƙugunta da sunan aiki?
To kin san wace ce ita?
Ban sani ba. Sanar da ni wace ce ita.
Sakatariya ta ce.
Ƙarya kake, karuwarka dai.
Shut up! Ta mun a office.
Babu inda zan je, ina cikin ofis ɗin nan sai dai ita ta fita a cikin ofis ɗin nan.
Babu inda za ta je, domin wannan ofis ɗina ne ba nake ba. Kuma ina so ki sani ofis ɗina ba hurumin ki ba ne ba. Matsayin ki matata, matsayinta ma'aikaciyata. Kin gane ai ko?
Dan Allah anti ki ya haƙuri wallahi.
Kar ki sake kira na da anti. Matsiyaciya 'yar iska munafuka.
Zainabu. Zainabu, na sani cewa ba abin mamaki ba ne ki yi mamakin abubuwan da su fito a bakina.
Ina jin ka yaya.
Gaskiya ba zan miki ƙarya ba Zainabu. Na daɗe ina son ki. Kuma har a cikin zuciyata ba ma soyayya kaɗai ba Zainabu. Auren ki nake so ne.
Na shiga uku.
Yanzu akan me? Akan wani dalili Za ki zo ki dinga jifanta da munanan kalamai irin wayannan.
Na faɗa mata ka yi duk abin da za ka yi. Ita har tana da mutuncin da za a ci. ‘Yar iska munafuka kawa.
Ke, wato ke har yanzu abin da nake gaya miki ba ki ji ko? Har yanzu baki san darajar dan adam ba ko? Bakin kishi ya gama gigita ki zo kina mutane hauka a office.
Dan Allah anti ki yi haƙuri. Wallahi ba na so na rasa wannan aikin, domin da wannan aikin muka dogara ni da mahaifiyata. Dan Allah ki yi haƙuri. Idan na rasa aikin nan, wallahi ban san inda zan sa kaina ba.
Ki mutu! Ki mutu! Na ce ki mutu! Munafuka!
Get out of my office. Get out, I said.
Zainab, ina so igiyar aurenki ya zame min makamin da zan iya kare ki. Saboda irin musgunawan da mahaifiyata da kanwata suke miki. Ina so ki bani dama da zan baki cikakken gata wanda zai zama miki farin ciki a rayuwarki.
Dan Allah yaya, kar ka ɗauki abin da kake ji a kaina a matsayin so. Ba so ba ne ba, tausayi ne.
Ina ƙara tabbatar miki da cewa ina son ki. Ba zan so in tilasta ki in ce miki lallai sai kin so ni kuma kin aure ni. Da haka idan ba kiya so na, ki faɗa min, kar ki takura kanki.
Yaya, ko na haukace bana cikin hayyacina, bakina ba zai iya faɗa maka cewa bana son ka ba.
Kada ki furta min kalmomin da ba daga cikin zuciyarki suke fitowa ba. Kar ki rusa farin cikinki don farin ciki na saboda kawai ci a gare ni Zainab. Ko ban aure ki ba, duk da na faɗa miki cewa ina son ki, ba zan taɓa yin nadama ba. Don haka ina ƙara jaddada miki cewa ina son ki. Idan na rasa ki, ba zan taɓa samun jin daɗin rayuwata ta farin ciki ba har ƙarshen duniya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hello? Sweetheart, na ji shiru. Ni fa na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Tun ɗazu kake ce min ka taho, amma kuma har yanzu ban gan ka ba. To shi kenan, sai ka iso, my sweetheart.
Auren Soyayya muka yo da ni da ke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me kike san zama ne, ko kin kudirce rabuwa ne?
Barka da zuwa, sweetheart. Kawo jakan.
Lafiya. Auren so muka yo da ni da ke.
Ya naga duk kayi wani iri, sai wani irin kallo na kake tamkar baƙuwa a wurinka.
Eh, gani nake abin kamar a mafarki, kuma wallahi kamar ba ke ba.
Ni ce dai matarka, sweetheart.
Auren so ne.
Ikon Allah.
Auren so ne.
Wannan irin sauyi haka lokaci guda.
Auren so ne. Auren so ne.
Sweetheart kenan. Ai ka san babu abin da yake dawwama. Komai ya farko zai ƙarshe.
Gaskiya ne.
Auren su, auren su yana da daɗi. Mai yin haƙuri shi ne.
Ina zuwa minti ɗaya. Bari in je in ajiye jakan nan. Ka tsaya inda kake kaji. Kaji? Minti ɗaya.
A ɗan shiga mun kan ciki dan huta ne.
A? Kamar ya in shiga maka da jaka? Ina zaune a nan gurin kawai ina hutawa na waya fa nake yi. Na tabbata dai zaka iya ɗaukan jakan nan ka kai shi cikin ɗaki. Ni wallahi na gaji, ni bana jin tashi.
Yanzu wannan abin da kike daidai ne? In da daga ofis a gaji, na gaya miki kuma a gajiye nake. Ba za ki lallaɓe ni ki lallashe ni ba. In saki abu ba za ki ba. Wannan shine daidai?
Ba fa da ko kai ba ko noma. Ina zaune kawai ina hutawa na zaka ce in kai maka jaka, ni gaskiya na gaji.
Kin dawo?
Illa bai. Abinci ya yi ready kuma dama kai yake jira. Za ka fara ci ne ko sai ka yi wanka sannan ka ci abinci?
A'a, ke ma fa kin sani da yamma nake da daga ofis ɗin nan. A gaskiya sai na fara cin abinci na cika ciki na sai mu shiga in je in yi wanka.
Yes sir. Baka ci ne ya kyau ba. Kuma ka san fa kwalliyar nan dan kai akai.
Kin yi kyau sosai ma kuwa. Sai na ganki da kasan sabo amarya fil kal wadda aka buɗe a leda yau yau ɗin nan kuwa.
To ai dama sabuwar amarya ce, kuma ji ne nake tamkar amaryan da aka ɗaura mu aure yau, kuma sabuwa a leda fil. To, abinci yayi ready? Ka san fa abinci dama kai yake jira.